Gown mai wrapper ɗin. To yanzu abin da yake da akwai, za mu auno nan tsayin kamar bayan mutum da nake magana ake aunawa, inda wrapper za ta fara tashi. Ga shi inda buɗe za ta fara tashi. Ana iya samun 31, 31 kenan. Akan iya samun 32. To ya danganta da yadda ka auno mutum. To ni yanzu ga shi nan, alal misali a ce na samo 32. Ga 32 ɗina nan. Na ninko kayana. To, ga 32 ɗina nan, bara na yanke. To, na yanke. Zo na raba. Zo na raba shi gida biyu. Ko ban faɗa ba, mai kallo dai yana kallon nan da ya san cewa mun fitar da gidan zip ne, tunda mun saba. To sai breast cup, ga shi nan, ko kuma ta 32 na auno wannan. Akwai wanda 31 ne, akwai wanda 30, ya danganta da yanayin awon da ka auna mutum. Ga shi nan mun sa 6.5 ko 6 yadda ka sa. Nan 10, nan 13, za mu sa inci 4. Ga shi nan, nan ma haka. Ga shi nan. Ga shi nan. To nan ma zan sa inci 4, yadda na saka awo a nan haka zan sa shi. Ga shi nan kuna kallo. Inci 4. Inci 4. To ga shi nan inci 4. To sai na zo na ajiye wannan ɗina, sai na yanke shi. To na yi alamar tam ta haɗe kaya. Ga ta nan na yi ta. To abin da yake da akwai, wannan ba kifo shi za ka yi ba, tunda straight ka tafi da shi, kawai ɗorawa za ka yi haka. Idan ka ɗora sai ka ja shi. Ga shi nan na ja shi haka. Nan ma sai ka ja shi. Sai gurin alamar tick ɗin nan ga shi, sai na biyu na kusa da shi, sai wannan. To sai ka zo ka auna inci 1.5 ko da daidai kake so, ko biyun biyu ma kake so ka saka, ka saka. In ka zo haɗewa ka gani. Inci 8. Sai mu sa 14, 14. To yanzu za mu zo mu sa awon rigar complete. To daga nan shi ma za ka ɗauki inci 8 inda hips zai tashi. Nan ma za ka sa, nan ma akwai awo da ake sakawa. Amma bara mu fara ta nan.
To awon rigata wannan aka wannan 18 kenan, gashi nan shine 9. In aka zagaye mutum kuma complete ɗinsa 36. To gashi nan. To zan ƙara inci 2 space, gashi nan inci 2 space. To nan 15 zan saka. To 15 gashi, in aka zagaye mutum 30. To 30 a raba gida huɗu, 7 da rabi. To gashi nan zan ƙara space ɗina ɗaya, ɗaya, biyu da rabi, inci 10 kenan. Gashi nan. To saura hips. To shi ma hips zan saka 18. Gashi nan zan saka 18. To 18 aka ninke mutum, aka auna mutum 36. To 36 a raba gida huɗu, 9. Gashi nan zan ƙara inci 2, inci 2 da rabi space. Gashi nan na ƙara inci 2 da rabi space. To nan kuma zan sa 17. 17 zan sa muga 8 da rabi kenan. Nan gashi 8 da rabi. To 8 da rabi a ninka gida biyu, 17. Gashi nan 17. To 17 a ninka gida biyu, 30, 34. To 34 a raba gida huɗu zai baka 8 da rabi. To gashi nan shi ma zan ƙara inci 2 da rabi space. Gashi nan na ƙara. To gashi nan yadda ya bani. To abin da zan yi, sai in zo na ɗauko wannan ɗina, sai na jawo shi haka. Gashi nan kuna kallo. Gashi yadda ya bani. Gashi nan. To abin da yake da akwai, sai yanzu sai na yanke. Yawwa, to gashi nan na yanke shi, kun gani. Gashi nan na yanke shi, nan ga gidan hips da sauransu. To sai ka zo sai ka ɗauke wannan haka, sai ka mai da shi gefe. Sai ka zo sai ka zana breast cup ɗinka kamar yadda muka saba. Gashi nan. To sai ka zo sai ka gwada ka gani, gashi nan inci 1 da rabi. To sai ka zo sai ka ɗauko almakashinka, sai ka yanka. Sai ka zo nan ma sai ka ɗan yanke alamar nan. To gashi. To sai ka zo ka ɗauki wannan na saman guda biyu kamar yadda aka saba ne, sai ka yanke shi. Ya koma baya kenan. Gashi nan. Rafar to kawai za ka ga yanzu tunda na ninka kayana, na ciro yadda nake so, na ninka shi, gashi nan. To abin da za a yi da akwai shine, yanzu tunda kun ga gashi nan, yanzu zan auna. Can lokacin da na saka, na sa 8 da rabi. To yanzu nan ma haka zan sa 8 ɗin da rabi. Gashi tunda ba na son tattara, gashi nan abin da zan bari, zan sa 8 da rabi.
Bari sa 8.5 zai bani. To, muna da 30, 32 a can ko 31, yadda dai mutum ya auno. To, ina son ganin ga shi rigata a ce 55 ce, ga shi nan 55 ko 56 ko 7 ko 6 ko 7 ko 8 ko zuwa har zuwa 60 in kana so, ya danganta da tsayin mutum. Tunda kun ga gashi nan yanzu inda na auno nan, gashi nan inda na auno nan, na auno faɗin ƙasan, tunda na fi auno faɗin ƙasan na cire shi. To sai na zo nan, tun da can na auno 33, 32 kai, 32. To sai gashi nan yanzu nan gashi 15 ya bani. In kana so, tunda kun ga nan bai ƙara samun nan ba, to za ka yanko wannan dai yadi biyu ne, to za ka yanko shi yafi yadi 2 ko makamancin wani abu. In ka yanko shi yafi yadi 2, in ka ninko shi zai baka yadda kake so shine. To abin da yake da akwai yanzu, bara in ɗauki nan tsayinta 55, 55. To gashi nan tsayin yadda na ɗauka. To sai na zo kawai sai na sa tape ɗina in cake shi nan, danne shi ɗan yatsa haka. Gashi nan ɗan yatsa na danne shi. Gashi nan kawai sai na zo sai na dinga tafiya da shi haka. To gashi nan kuna gani. In ka danne shi ɗan yatsa, kun gani yana yawo tip inda ka danne shi ɗan yatsa. To nan gashi nan ya bani 9. Shi ma gashi nan na danne shi ɗan yatsa. Gashi nan kuna gani. To gashi nan. Sai ka bi kawai yanzu da almakashi sai ka yanke shi. Yauwa, to madalla. To sai ka ɗan yi alamar kata nan, nan ma haka, domin shigar da shi saƙo da saƙo. To gashi nan yanzu idan kun lura, gashi nan fitted gown kenan mai rafa. In kuka haɗe ta na rafar wannan zai tasan muku nan inda ya buɗe ɗin nan, za ku iya sa shi a baya wanda gidan zip zai zo. Gashi nan. To yadda za ku haɗe ta, bayanin haɗewa kenan. Yanzu nan ba gaban ba ne ba, ta ma dai gashi nan yadda za ku haɗe shi. Take nan ku take can. Shi ma nan yadda na sa muku shi, ku take nan ku take can. Kun haɗe gaba kenan. Shi ma ga bayan nan yadda aka take gaban, na nuna muku yadda ake takewa. Shi ma gashi nan za a take nan sannan a sauko a take can. To bacin ka saka shi, bacin ka sa shi, shi ma dai hallau in za ka sa awonka, za ka zo ka sa awonka ne yacce kake so a nan. Shi ma za ka zo ka sa awonka kaza, nan ma kaza. Sai ka zo nan ma inda ka sa hips ɗinka, shi ma sai ka sa awonka kaza. Haka dai, haka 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 har a ka saka ya baka nan ya matse maka. Idan ya baka ka zo ka gama, sai ka gama haɗe nan da baya da komai ka sa awon, to za ka zo ka saka wannan, za ka farke gidan zip ɗin na baya. Wannan gidan zip ɗin za ka farke. In ka farke shi, sai ka zo daga gurin gidan zip za ka ɗoro rafarka ta zo nan. In ka ɗoro ta, to zai buɗe. In ka ɗoro ta Kun gane ko? Kamar yanzu alal misali, ka farke rigar nan ɓarin can duk rigunan ne, nan gidan zip ne. In ka sako ta ba za ka zagaye da shi ba, to haka za ka sa shi. A haka mutum zai sa shi. Wannan ita ce wrapper. Kun ga yadda ake yanka fitted gown mai wrapper. Ko material ne shi ma haka za ka yanka shi. Atamfa haka za ka yanka ta mai wrapper shi ma.